Ana ta bi ana rubuta wanted a jiki. Shi yasa na ga cewar ya kamata je wannan ƙauyen domin muna shiga cikin gari komai zai iya faruwa. Sa'an nan abin da ya fi ɗaga min hankali daɗin daɗawa an ce kai ɗan mafiya ne.
To amma ka san da haka shine za ka taimake ni ko kai ma ba taimako na za ka yi ba?
A'a, ainihin cikakken masoyinka ne. Idan kowa zai ƙi ka, ko in ce kowa zai guje ka, ni ba zan guje ka ba, ina tare da kai.
Na gode mai gida, ba zan taɓa manta da kai ba. Kuma wallahi abin da nake so in tabbatar maka shine ba ni da masaniya akan wannan abin gaba ɗaya. Kuma waɗanda suka kashe ta a yanzu haka ni ma neman su nake wallahi.
Haka ne, ba matsala, kar ka damu. Allah zai wuce mana gaba.
Amin, Allah ya wuce mana gaba, na gode.
Amin amin.
Akwai wani ƙauye.
Ga ƙauyen nan ma mun kusa. Ka abinci. Dakta, kai iya bakin ƙoƙarinka don Allah, ina dawowa yanzu yanzu.
Kar ka ji komai.
Na gode, Allah ya saka da.
Na gode. Sinan haba ayi wa kai ne, kar ka.
To ta yi haƙuri, ga mana ai tare ma da dokta ɗin. Ga mana zuwa. Eh, yawa, ina jin ka, ya magana kesin nan. To abin da nake so da ku da Allah, duk abin da ya kamata ku yi na bincike da Allah ku yawa, saboda dole sai mun kama wannan mawaƙin fa. Ka san barin irin wayannan mutanen a duniya ba karamar barna ba ce. Yawa, sai na ji ku. Nice.
Akwai wata tambaya da nake so maka.
A yi tambaye ka mana, tunda muna kan hanya kafin mu je asibiti sai in baka ansa.
Me hukuncin wanda ya aikata kisa kuma sannan ya ɓoye bayan kuma daga ya aikata kisa ya nuna cewa shi bai laifi ba?
Ai mutukar aka kama shi, hukuncinsa na kisa ne shi.
Sannan kuma idan kuma akwai wanda ya taya shi ba wajen ɓoye laifin, shi ko me hukuncinsa?
Shi kansa yana da laifi saboda ya ɓoye ɗan ta'adda a gida. Idan aka kama shi, doka ba za ta bar shi ba, za ta yi aiki a kan shi. Sai dai ko da daga baya ya yi tunani bayan ya ɓoye ya faɗi gaskiya, to ba za a bar shi ba. A wani ɓangaren kuma, idan da zai yi saurin gaya wa hukuma, to ya taimaki kanshi domin ya taƙaita wa hukuma wahalar bincike. Don haka sai hukuma ta duba daga irin sassaucin da za ta yi masa. Dokta, me yasa kake min wannan tambayoyin?
A tambaya ne saboda ai ka san ilimi mulki ne ko? A irin wannan aikin da nake, wata ran wata gawa za ta faɗo a hannuna, wanda kuma zan yi amfani da wannan ilimin in gano wanda suka aikata laifin.
Dokta, dokta, wannan magana taka gaskiya ne.
Amma ranka shi daɗe, ya aka yi har ka fahimci cewar bawan Allah ne yana so ya cutar da kai ne?
Ai yanayin kallon da yake min kawai sai na ga kamar kallon da yake min ba wai yana min kallo na bai san ni ba ne, yana min kallo na sani ne, farin sani. Kuma da na gani rediyo ce a hannunsa, kuma in ka kula jin rediyon yake a lokacin da muka shiga.
Tabbas haka ne.
Kuma ka riga ka san ka ce an tallata ni a gidan TV da gidan rediyo da jaridu akan abubuwan da na yi.
Kai, duniya kenan, na rasa me yasa mutane
Na gode sosai Sadiq da irin taimakon da ka min. Godiya ta ba za ta taɓa yankewa a gare ka ba. Allah ya saka da alkhairi.
Ni a ganina ba a sarraina ba ne za ka ci gaba da zama a cikin daji irin wannan. A ce za ka riƙa rayuwa daga kai sai dabbobi? Ni ina ganin gaskiya ya kamata a san menene mafita. Ina da gun da zan ɓoye ka, ba wani wanda zai san a ina kake.
A'a Sadiq, ba na so in jefa ka a cikin haɗari. Ka ga yadda rayuwa take a wannan lokacin, saboda ita ƙaddara ce take bin mutum haka. Saboda yanzu in ka duba rayuwata abu uku ne suke nema na. Ka ga motar 'yan sanda suna nema na. Mutanen gari kowa burinsa ya nuna ni. Ga kuma 'yan daba wanda ya fi muni. To yanzu ni a nawa tunanin na fi so a ce na gama da 'yan daba tukunna kafin kuma in fuskanci abin da yake gaba.
To amma baka ganin hakan kamar cusa kai kake cikin halaka?
To in ma halaka ce Sadiq, yaya zan yi? Tunda dai idan ka duba a da ni ne mutane suke sha'awa, suke bi, suke so su gani, suke ɗiban maƙudan kuɗi suna gayyata na wajen abubuwansu. Amma yanzu kuma mutane kowa farauta ta yake kamar wani kuɗi. Saboda haka ni dai na gode wallahi tallahi, ka shiga cikin littafin tarihin rayuwata. Kai ne mutumin da ka taimake ni a daidai lokacin da nake neman taimako. Kuma ba zan taɓa mantawa ba wallahi.
Ba komai.
Ka ce za ka yi tafiya, za ka je Abuja, ya na ganka haka, Dokta?
Wallahi wani uzuri ne da ni, sai nake ganin ya kamata a ce na ga kammala wannan uzurin sannan sai in tafiya ko yau ko gobe.
Officer. Ok, yawwa, eh, ku je gidan Usainin. Yawwa, ya ku bincika duk abin da ya kamata ku bincika, kuma dukkanin abin da kuka samu ku tattaro sai ku zo min da bayani. Thank you. Ina jin ka.
Wata magana nake so in gaya maka ne, amma na rasa ta yaya za a yi fara gaya ma wannan magana.
Yawa, ka faɗi duk abin da yake ranka, ina sauraron ka.
Gawar Ummul Khairi tana hannu. Na killace ta a mutuwar a nan asibiti.
Dokta, ga Ummul Khairi tana wajen ka?
Ai.
Ka san abin da kake faɗa kuwa, kuma ka san laifinka? Ka san hukuncinka akan wannan abu? In har maganar tabbatar gaskiya ce?
Eh, laifina shine kawai da ban saurin gaya muku cewa gawar wacce ake nema tana gurina ba. Sannan kuma na san cewa gaskiya shi sai ne kyauta.
To amma kuwa dokta, in dai haka ne, ina ga kana da wani tunani akan wannan gawa.
Ko kaɗan. Kawai dai gawar tana hannuna ne kuma ya dace a ce na gaya muku. Abin da ya sa kenan ba, amma ba ni da wani abu da alaƙa da ita.
Amma ka tabbatar tana tare da kai gawar? Tana kuma asibitin?
Ƙwarai, ƙwarai, sai yasa na gaya ma ai.
Ah, officer! Ah, so sorry, you are under arrest.
Arrest?
Ah, sosai ma kuwa. Ah, officer!
Dan Allah, dan Allah kun ga, dan Allah zan muku bayani.
Ba wani bayani da za
Ban san komai game da kisan ta ba, wallahi. Dan Allah ku saurare ni.
Ku tafi da shi mana.
Zan bai maka bayani. Zan ga muku inda gawar ta take. Ba ni ba ne kashe ta. Wallahi ba ni kashe ta ba. Ni ba na aka ba ni ba ne.
Dokta, lafiya?
Dama ba wani abu ne illa maganar iyalinka ce. Ka gane tunda ta haihu sabuwar haihuwa ce, bai kamata a ci komai da komai take ci ba. Zan rubuta ma irin abin da ya dace a ce ana bata.
Okay, kai. Gaskiya dokta, ina godiya da yawan da kake kulawa da ni. Na gode ƙwarai da gaske. Da Allah to sai ka rubuto min abubuwan da ya kamata daga ci din, sai a ɗora ta akan wannan.
Ba da.
Call the boss.
Hello, sir. Yes, sir. We are in the house. Yes, sir. We met some courtesan things in the room. A woman's slippers, a finger with, yes, sir, with a finger with ring. We met a slippers, about candles, many things. Yes, sir. We are very sure this man is he have hand in this courtesan. Yes, sir. Yeah. Yes, sir. Yes, sir. Okay, sir. Okay, sir. Okay, sir. Thank you, sir. Ya ce a kwashe don a kai station.
Exactly.
Okay.
Cobra. Kai wannan hoton.
Yes, sir. Okay.
Kwana biyu ban ganka ba, ina ka shiga ne?
Wallahi abokina, ai ba za ka ganna ba, gaba ɗaya mota na ma kwana biyu wallahi na ajiye ta saboda wasu abubuwa da suka faru.
Me ke faruwa? Ya na ganka da poster kuma?
Wannan postan?
A wannan ai Usaini mai waƙa ne.
Baka ji labarin abin da ya faru da shi ba? Ai Usaini mai waƙa yanzu haka yanzu ka dinga kallo na a miloniya dan mai kuɗi ne ni yanzu haka. Dan Usaini mai waƙa naira miliyan 10 aka saka ana neman shi, kuma ni yanzu haka kwana na huɗu nake nana neman shi. Yanzu haka abin da ya sa ga na zo na zauna a nan gurin, na san kullum hanyar wucewar shi ne ta nan.
A ni ma na ji a rediyo.
A'a. Ai da abin da aka ce an saka bonanza, an saka. To ba wai kai police ba. Mutanen cikin gari ba ga duk shi kai ba ka shiga cikin gari ne?
A ai ga Usainin nan zai wuce.
Alhamdulillah. Miliyan 10. Miliyan 10. Inna lillahi wa inna ilaihi, dan Allah dan annabi malam ka haƙuri. Malam dan Allah ka haƙuri. Ka haƙuri dan Allah. Ka haƙuri malam. Miliyan 10. Miliyan 10. Malam dan Allah ka haƙuri. Dan girman Allah ka haƙuri malam. Wallahi ba shi ba ne. Ka haƙuri dan Allah. Wallahi ba shi ba ne. Wallahi tallahi ba shi ba ne, ta leƙo ta koma. Wata kwana huɗu ta na yi fakin ba balas.
Kai har ka isa ka tsere mana?
Wannan magana kana nanata ta, kana nanata ta, kuna ta nanata ta. Me yasa ba za ku aiwatar da uzurin ku a kaina ba?
Na tausaya maka daga farko, ban san kai ƙwallon shege ba ne dan tsintuwa.
Ni ba ƙwallon shege ba ne, kai ne ƙwallon shege. Ban da rashin imani mai kata na ta a rayuwarka. Me zai hana ku kashe ni? Ba gani ba ku kashe ni mana.
To bari mu kashe ka idan ka je can ka ci gaba da maganganun banza.
Ba kai isa ka kashe ni ba wallahi. Allah ne kadai zai kashe ni. Saboda haka ba wanda ya isa ya kashe.
Kuta naka.
Ne abin da nake gaya ma kenan.
Yalla bai.
Na'am.
Ana ta kiran wayarka ba a samu ba. To shine aka kira ni ina bakin gate. An kama Usaini.
Wani Husainin?
Usaini? Alhamdulillah. Suna ina?
Eh, sun wuce da shi asibiti.
Wani asibiti aka yi shi? Lalla maza ku yi rediyo a kai shi asibiti na.
Dan abin har ya zo gaskiya da rauni domin sun harbe shi. Yanzu haka sun wuce da shi.
Kana ji ko? Ka buga musu waya su fasa zuwa asibitin da za su je. Su dawo da shi su ɗinsa zuwa asibitin dokta.
An gama, yalla bai.
Dokta, ya ake ciki?
Wato kaga bullet na muka ciwo a jikinsa? An auna arziki. Ba dan shi ba da an rasa shi.
Gaskiya mun gode wa Allah. Saboda mutuwar bawan Allah nan ba ƙaramar matsala ba ce mu a wajen. Akwai wani ɓoyayyen sirri da muke da buƙatar sani a tattare da wannan bawan Allah.
Amma kana ganin cewa yana da cikin mutane suka aikata laifin?
Dokta, mu 'yan sanda aikinmu bai tsallake kowa ba. Duk irin yadda muke da kai, ba ruwanmu da wata sanayya ko wata abota ko wata aminantaka. Duk mutumin da muke mu'amala da shi da wanda ba mu mu'amala da shi akan zargi yake. Matuƙar muna da wani bincike a kansa, domin wannan zargin shi zai sa mu yi bincike a kanka har kuma mu gano sirrin abin da muke so mu sani.
Haka ne. To,
Ni zan koma tunda an samu wannan nasara, ina godiya, muna kuma farin ciki.
Shikenan, za mu yi preparing wannan exhibit ɗin sai mu turo muku.
So muna godiya da Allah, zan je zan dawo.
Ba da
Yauwa, ga yara nan kuma dai kuma me dai a musu magana.
Yallaɓai, baka tafi ba?
Ah, wallahi ya kamata a ce na zo na kama hanya. Kaga yanzu ma ina jin kiransu ne. Ka gani? Kiransu ne. Ya kamata in kama hanya saboda ana buƙatar ta, idan ba da wuri ba akwai matsala.
Kar ka damu. Ka tafi kawai, sirrinka a lulluɓe yake a gurina. Kuma bayan haka akwai wani sirri da nake so in sanar da kai.
Yeah? Okay. Okay, ba damuwa. Zan neme su. Eh, nan da awa 1 zaka ji duk abin da ya ci. It's okay. Abin da nake so da ku, ina so ku kula da yaron nan. Kar ku bari ya gudu. Duk abin da kuke buƙata zan ba ku.
Ai mu ba ma buƙatar ba da komai naka, illa dai kawai za mu yi aikin mu bisa yanda doka ta tanade mu.
Na sani. Yes. Abin da yasa nake faɗa maka haka, yaron yana da connection ɗin da zai iya kuɓuta. To duk hanyar da za ku bi akan cewa yaron nan sai an hukunta shi, nake so ku bi.
Alhaji kenan, ina son nuna maka wani abu. Ita hukuma ba a sa ta yi abin da ake so. Illa dai kawai muna aiki ne a bisa binciken da muka tabbatar da gaskiyarsa, kuma muna aiki ne a bisa ƙwarewarmu, musamman mu 'yan sanda. Saboda haka ka kwantar da hankalinka, kama sa a ranka matuƙar Husaini babu hannunsa a cikin wannan abun zai fita. In ku har da hannunsa a cikin wannan laifi, to ina mai tabbatar maka ba shi da wata hujja da zai iya fidda kansa.
Gaskiya na ji daɗi kuma na fahimci adalcinka zai tabbata a kan shi, musamman na matata da ya kashe.
Kar ka samu damuwa Alhaji, na dai san nan da kwana 3 za a shiga kotu, so sai a taya da addu'a.
Na gode.
Na gode.
Assalamu alaikum jama'a, a cikin kanun labaran namu ne yau za ku ji cewa Wannan gagarumin ɗan wasan Hausa nan da kuka sani, wato Haruna Talle Mai Fata, ya samu lambar yabo tare da karɓar kyauta na yabawa wanda ya kasance best villain a ƙasar mu ta Najeriya. Sannan shugaban ƙasa ya taya shi farin ciki da samun wannan lambar yabo. A cikin dai kanun labaran namu ne za ku ji cewa yau ne aka yi nasara wajen kama wannan ɗan ta'adda, wato Husaini Mai Waƙa. An gurfanar da shi kuma a gaban kotu, za kuma a yanke masa hukunci daidai da irin abin da ya aikata. Daga bakin ni Munir A. Sadiq.
Husaini ni mawaƙi ne, kuma ita ni na riƙe waƙar sana'ata ne.
Ƙara ta gaba, za mu saurari ƙara ne akan Alhaji Ishaq da Husaini Mai Waƙa.
Ana tuhumar ka da zargin aikata laifin kisa. Kisan Ummul Kairi, tsohuwar budurwarka, bayan haka kuma wanda ta kasance matar Alhaji Ishaq. Babban laifin kuma da aka samu ƙungiyar asiri wanda aka samu hannunka dumu-dumu a ciki. Ko kana da abin da zaka ce game da haka?
Abin da zan faɗa shi nake faɗa a kullum. Ba ni na kashe Ummi ba, kuma ba ni da hannu a cikin ƙungiyar asiri. Wannan magana ce kawai da ake a gari.
Na gode ya mai shari'a. Husaini, ranar auren Ummi da Alhaji Ishaq, ka ziyarci wajen bikinsu, ka lalata musu sha'aninsu, ka san da haka?
Eh, na san da haka, amma ba wai na lalata musu wajen bikinsu ba ne. Na je ne kawai in taya ta murna a matsayin ta wadda ta yi aure.
Ko za ka gaya wa kotu dalilin da ya sa ka je wajen shagalin bikinsu?
Na faɗa maka, na sake faɗa maka, na je ne kawai don in taya ta murna, kuma daga daidai lokacin da na taya ta murna a daidai lokacin na juya na tafi.
Sai kuma ka kashe ta ko?
Objection, my lord. Barista Sani yana ƙoƙarin ya ɗora laifin kisa a kan Hussaini cewa shi ya kashe Ummi, alhali kuwa ba haka ba ne.
A kiyaye.
Na gode ya mai shari'a. Bayan wannan rikicin, me ka sani game da ɓacewar Ummi?
Babu wani abu da na sani banda ina ɗakina da daddare. Ummi ta shigo ta ce tana neman in taimake ta. Da na je kawo mata ruwa, kawai na samu gawarta. Daga wannan lokaci, daga wannan abun ba wani abu da ya ƙara shiga tsakanina da Ummi. Amma abin da nake so ka sani, ni ba ni na kashe Ummi ba.
Bayan ta ɓace, wani motsi kai don ka nuna alamar ba hannunka a cikin wannan aika-aika?
Babu wani motsi da na yi. Abu ɗaya da na sani shine kawai bayan abin da ya faru, na ga jami'an tsaro sun zo sun kama ni.
To bayan haka, me yasa aka tsinci gawar Ummi a ɗakinka? Bayan gawarta da aka samu, an same ka da gawarta kana shigo. Ina kake ƙoƙarin kai ta?
Akwai masu neman ɗaukar gawar ne, shi ne na yi ƙoƙarin tseratar da ita.
Kuma baka yi tunanin zuwa gurin hukumar 'yan sanda ba ko asibiti, sai ka yi ƙoƙarin ɗaukan doka a hannunka ka gudu da ita? Ya mai shari'a, a sarari yake Husaini shi ya kashe wannan baiwar Allah. Ya kashe ta ne don ya gudu da ita saboda ba zai iya kai ta wajen hukuma ko asibiti. Saboda haka zan shaida wa wannan kotu mai daraja cewa wannan zargi da ake ma Husaini tabbas haka ne, yana da hannu dumu-dumu a cikin ƙungiyar sa. Bincike ya nuna mana hukumar 'yan sanda sun binciko abubuwa na asiri a ɗakin Husaini wanda ya tabbatar mana da Husaini ɗan asiri.
Dijango, za ka iya gaya wannan kotu menene alaƙarka da wannan bawan Allah?
Kawai mun ga yana gudu da gawa ne, sai abin ya ba mu mamaki. Shi yasa muka bi shi domin mu san inda zai kai wannan gawa.
Ya mai shari'a, wannan babban alamu ne na cewa shi ɗan ƙungiyar asiri ne, yana ƙoƙari ne gudu da gawata don ya cire wani sassan da ke cikinta don ya amfani da shi. Ya mai shari'a, don haka nake roƙon wannan kotu da ta yi amfani da wannan hujjoji ta hukunta wannan mai laifi. Na gode ya mai shari'a.
Ya mai shari'a, ba abin da za mu ce, sai dai muna da shaidun da za su karyata abin da Barista Sani ya faɗa. Muna son wannan kotu ta san yadda aka yi ka shiga cikin wannan damuwa.
Ranki daɗe, ranar da na zo na samu Usaini a gida, na same shi cikin tashin hankali. Ya kuma faɗa min cewa Ummi an biyo ta ta zo gidan a guje. Kuma wayannan 'yan daban su suka biyo ta. Daga nan sai muka ɗauke ta, muka tafi da ita inda muke ganin kamar mutane za su ganta su taimake ta. Bayan kuma na dawo gida, sai na tanar da babba za su cimma iyayena, sai suka kama ni.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Musulman wa Ina shiru ranka daɗe.
Ka mutane shiru. Ƙannanka da mahaifiyarka suna hannun yara.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ka nuna min inda yake, in ba haka ba zan sa a kashe su. Kai kuma sai dai in barka da baƙin ciki a rayuwa.
Ranka daɗe, me kake so ne ma?
Ka nuna min inda Usaini yake.
To an gama. An gama ranka daɗe.
Ko za ka iya gaya wa kotu abin da ka sani game da wannan lamari?
Ba wani abu da zan iya gaya maka. Idan ma akwai wata magana da zan faɗa, Shanawa ya riga ya faɗa. Don haka ina jiran hukunci ne daga wajen alƙali.
Yanzu kotu za ta tafi hutu na ƙaramin lokaci. A bisa ƙorafe-ƙorafe da muka samu, kotu ta gamsu da jawaban wanda suka kawo ƙara. Kotu ta gamsu da jawaban masu kare wanda ake tuhuma. Husaini, a bisa bincike da kotu ta yi, ta tabbatar baka ta wata gamsasshiyar shaida da ka ba da kotu. A saboda haka kotu ta fahimci kai mai laifi ne. Kotu ba za ta sake sauraron wani kame-kamen ka ba.
A gaskiya wannan hukunci bai ba. Haba haba. A duba, gaskiya wannan hukunci bai ba wallahi. Gaskiya bai kamata.
Oda, oda!
Gaskiya bai kamata.
Jama'a a saurara, ya kamata ku sani cewar fa nan a kotu kuke. Idan mutum yana da wani abin da zai faɗa, sai ya shiga cikin akwatin tuhuma ya tsaya. Idan kuma mutum bai haka ba, to ya saba wa constitution ɗin kotu fa, kuma kotu za ta gurfanar da shi a gaban kuliya. Don haka a kiyaye. Usaini, kamar yadda kai wa wannan baiwa Allah kisan gilla, ka kashe tsohuwar budurwarka Ummul Kairi saboda ka nemi aurenta mahaifinta ya hana. Shi yasa ka gwammaci gara ka kashe ta, kaga kun yi biyu babu kenan. Saboda haka wannan kotu ta yanke maka hukuncin kisa ta hanyar rataya.
Dawo in daina kuka, dawo in daina kuka.
Ban mutu ba. Ya mai girma mai shari'a, wanda ake tuhuma ko kuma ake zargin ya kashe ni, bai kashe ni ba saboda taimakon rayuwa ta yi, ya fi ni daga cikin masifa da bala'i har zuwa yanzu da kasance a gabanka.
Kai, shin da gaske ne ke da wasan kina raye?
Ba ban mutu ba. Ko za ka zo ka mintsile ni ka gani ni ce yarka a gabanka.
A'a, ba sai na mutu ki ba Ummul Khair. Ni kaina na san kina raye, da ke jini na ce.
Tabbas duk wanda ya ganki ya san ke mutum ce ba aljana ba. A kotu tana buƙatar ta ji ta bakinki, ta yaya kika rayu har kika zo wannan guri.
Ina da hujja abin da ya faru da ni da shi bayan aurenmu.
Alhaji, nan kuma ina ne?
Wannan ba shine gidan da na faɗa miki na gina sabon zan zo nuna miki ba. Mu je?
Ba, ina za ka je?
Kin yi babban wauta da kika aure ni kina tunanin zaki zauna lafiya.
A'a. Ban fahimci abin da kake magana a kai ba.
Ina nufin kin riga kin shigo duniyar da zaki haɗu da mutuwa. Kuɗin da na kashe akan aurenki, akan ki zan mai da dubunsu. Can ne sarki babu wanda ya san sai. Haka zaki zauna har iya rayuwarki. Zan ba da sanarwa cewa ki bata. Saurayinki za a laƙa mar. Ɗan sanda su rinƙa bibiye. Ke kuma ina neman kuɗi da ke. Sunan ki kada zan kira. Ƙarya take yi. Ta zo ne ta kashe tugu don ta kare sirrin ta da ake tuhuma.
Alhaji Ishaq, kar ka sake sa mana baki a cikin maganar mu. Idan magana ta zo kanka, za a kira ka. Abin da nake so ka gane, Alhaji Ishaq, za mu tambaye ka, za ka kuma ba mu amsa domin warware wannan matsala.
A yi haƙuri, kotu ta mun ahuwa don na shafa.
An yi maka ahuwa, Alhaji Ishaq. Ummul Khairi, muna sauraron jawabin naki.
Matan Alhaji suna mutuwa, amma an rasa me dalili. In baka manta ba ya mai girma mai shari'a, an kawo ƙorafi a mujallu da jarida da kafofin yaɗa labarai. To ba mutuwa suke saboda Allah da Annabi ba, mutuwa suke kai su ake wajen asiri kamar yadda ni ma ya kai ni.
Ana zargin kin gudu kin je wajen Usaini mawaki, kuma shi ya kashe ki.
Waƙa sana'a ce, Abba kaiyo nazari. Yau na shiga damuwa, yau na shiga damuwa, Ummul Khairi bani da nutsuwa.
Na kwanta bacci. Ban tashi ba, kawai sai na tashi na ganni a cikin wani ɗaki. Shi ne na haɗu da wannan bawan Allah.
Allah kai ya agaji. Ummul Khairi, Ummul Khairi, Ummul Khairi, Ummul Khairi, abana ya sani damuwa.
A? Ashe baki mutu ba?
Yau
Ya Allah, ina ne nan wajen? Wallahi ban mutu ba.
Ai nan a asibiti kike. Kowa ya ɗauka cewa Usaini mai waƙa ai shi ne ya kashe ki.
Ba shi ya kashe ni wallahi. Wallahi ban mutu ba. Amma dan Allah dan Annabi, kada ka gaya wa kowa ina raye. Da Allah ka yi alƙawari.
Kin gani. Zan ajiye wannan sirri naki babu wanda zai sani.
Ni inda da hali ma, taimaka ka fidda ni a wannan asibiti. Ba ni da abin yi idan na rufe idona. Kawai gani nake yadda ake shan jinin mutane da yadda ake cin naman mutane.
Makaka! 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 Kumbialo! Kumbialo! Makaka! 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 Makaka!
Makaka!
Ku je duk inda ta shiga, ku je ku binciko ta, sannan ku bincika da kowa ya take halaka da shi, ko hallaka shi, don rufin asirin mu muke nema. Babban abin da muka buƙata ga wata. Idan kuka yi haka, zan ba ku makudan kuɗi mai yawa. Ku je! Za mu kaga.
Tabbas ni na ajiye ta bayan na gano cewa tana raye. Shi ne na gawa mai gidana kuma ya umarce ni da ɗaukar ta zuwa.
Lafiya lau dai ko?
Yarinya na fa bata mutu ba.
Bata mutu ba? Ya kai to?
Tana nan ta farfaɗo, amma na kai ta gidanmu kuma babu wanda ya sani. Shi ne na yi wanka na yi sauri na ce bari na zo na gaya maka.
Alhamdulillah. Ta komai ya zo cikin sauƙi. Domin da hankali ne a tashi yake wallahi. Ka san ajiyar gawar mutum da ake nema ba ƙaramin laifi ba ne.
Yanzu ya zami na ji wai za su shiga kotu.
Ba damuwa. Allah ya tabbatar. Allah ya nuna mana shiga kotun nasu, a nan za a gane mai gaskiya. Yanzu ni ina kan hanya ne, kaga ba zan samu damar zuwa kotun ba, amma dai zan ma bayanin yadda za a yi. Mu je dai sai in gaya ma.
Kotu ta wanke Usaini mai waƙa. Ina kuma so gidan rediyo da 'yan jarida su ƙara wanke Usaini a idon duniya. Muna son su ɗauki lokaci mai tsawo suna faɗin bai da laifi. Bayan haka, Alhaji Ishaq zai biya Usaini diya akan wahalar da shi da ya yi. Haka zalika, kotu ta yanke masa hukuncin ɗaurin rai da rai a gidan kaso. Don haka, 'yan daba da suka bi Ummul Kairi, kotu ta yanke wa 'yan daba hukuncin shekara 10 a gidan kaso.
Ga bakin kira ne. To, abokina, ina taya ka murna. Na yi maka murna da kada za ka ci gaba da rayuwa daidai da yadda kowa ke rayuwarsa. Sa'an nan na san kuna da abin cewa kai da Ummi. Bari in bari. Kun gama ku same ni a waje.
Ita ba damuwa.
Ga bakin kira ne.
Ashe zan same ka.
Ashe ni ma zan same ki.
To ai dama da nisan jifa.
Ƙasa zai faɗo. Mun zama takalmin kaza.
Mutu ka raba.
Da ba zan aika a kira ka ba. Ya kamata ne kawai in sa a ɗaura maka aure da Ummul Khairi domin in share borin kunyar abin da na yi maka. To dan Allah ka yaƙi sheɗan ka yafe.
Ba wani laifi da kamun baba. Idan ma ka min laifi na yafe maka. Saboda babu wani laifi da iyaye suke ma 'ya'yansu daga baya su ba su haƙuri.
To na gode. Alhaji Ishaq bai kyauta.